To, kamar yadda ka fassara waɗancan mutanen a baya cewar sun yi rashin mutunci ko rashin tarbiyya kamar yadda kai ka faɗa. To, me za ka iya cewa kuma game da shi kanshi malamin, Malam Sani Pantami?
Malam, ainihin malam sai dai mu ce masa dan Allah, dan Allah ya yi haƙuri. Wallahi wannan shashancin da shirman wallahi ba 'yan birnin jihar Kano ba ne. Duk ɗan birni wayayye wanda yake zaune a cikin Kano City wallahi ba zai wannan abun ba. Kuma wannan abu da nake gaya ma malam, wallahi ka san duniya ai da ba kala kala ce, akwai jahilai akwai masu ilimi. Wallahi jahilai ne waɗanda iyayensu ba su ba su tarbiyya ba, malamansu ba su ba su tarbiyya ba, shugabanninsu ba su ba su tarbiyya ba. Amma mu wallahi shugabanninmu sun dora mana, sun samu akan da'a. Gwamna Abdullahi Ganduje wallahi bai koya mana zagin malamai ba, bai koya mana cin mutuncin malamai ba. Sannan Malam Ibrahim Shekarau bai koya mana cin mutuncin malamai ba, bai koya mana zagin malamai ba. Wallahi tallahi muna respecting, muna darajawa, muna kimantawa. Dan Allah dan Annabi Malam Pantami kai haƙuri. Abinda aka ba Kano wawayen cikin Kano ne suka aikata wannan abu. Kai kanka ka sani cewar kayi rayuwa a Kano, kuma ka san mazauna Kano waɗanda suke cikin Kano mutane ne wayayyu, mutane ne masu sanin ya kamata, masu daraja malamai. Dan kaf Najeriya ba taɓa garin da yake daraja malamai, wallahi ko malamai kiristanci ne ma, sama da Kano ba. Da haka waɗannan wawaye ne suka zo bakin haure suka shigo Kano suka yi wannan abun. In ka kalle su kuma kai ma ka gani tana gaban ka suka yi, kana kallon mutum ka ga jahili ne, in ka kafa shi ma za ka gani fitu fitu take.